Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wani littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: وكذلك الجهل مرض يؤلم القلب، فمن الناس من يداويه بعلوم لا تنفع، ويعتقد أنه قد صح من مرضه بتلك العلوم، وهي في الحقيقة إنما تزيده مرضا إلى مرضه، لكن اشتغل القلب بها عن إدراك الألم الكامن فيه بسبب جهله بالعلوم النافعة التي هي شرط في صحته وبرئه. قال النبي صلى الله عليه وسلم في الذين أفتوا بالجهل فهلك المستفتي بفتواهم: قتلوه قتلهم الله، ألا سألوا إذ لم يعلموا، فإنما شفاء العي السؤال، فجعل الجهل مرضا وشفاؤه سؤال أهل العلم. وكذلك الشك في الشيء المرتاب فيه يتألم قلبه حتى يحصل له العلم واليقين. ولما كان ذلك يوجب له حرارة، قيل لمن حصل له اليقين ثلج صدره وحصل له برد اليقين، وحصل له برد اليقين. وكذلك يضيق بالجهل والضلال عن طريق رشده وينشرح بالهدى والعلم.
وينشرح.
وينشرح بالهدى والعلم. قال الله تعالى: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. وسيأتي ذكر مرض ضيق الصدر وسببه وعلاجه إن شاء الله. والمقصود أن من أمراض القلوب ما يزول بالأدوية الطبيعية، ومنها ما لا يزول إلا بالأدوية الشرعية الإيمانية. والقلب له حياة وموت ومرض وشفاء، وذلك أعظم مما للبدن.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗauki da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Lahadi, 27 ga watan Jumada al-Akhira a shekara ta 1438 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 26 ga watan uku a shekara ta 2017 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 20 kenan yau insha Allah ta'ala a karatun da muke na littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan, Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Har yanzu muna wajen ƙarshen babi na uku da yake mana bayani akan magungunan cututtukan zuciya, da ya tsaya bayyana mana nau'o'insu, to kuma ya shigo cikin yadda na gefe na ƙarshe kuma mafi hatsari daga cikin waɗannan cututtuka shine cutar da ba a jin raɗaɗinta a jiki a lokacin da take aukuwa. Su ne cututtukan da suke ainihin cutar zuciya, su abin da ya shafi shubuha da sha'awa da su jahilci da makamantansu. To shine yake jera mana kowanne yadda yake da kuma irin yadda maganinsa zai zama. Ba sai mun maimaita abin da ya gabata a baya ba saboda lokaci. Inda muka ji malam ya karanta mana nan ne ya kamata mu dan dawo bayan, saboda makon da ya gabata mun dan yi nan din, amma kuma saboda zancen ya miƙe za mu dawo daga wannan gabar Magana ɗin ya ce wa kadhalika al-jahlu, haka shi ma jahilci yake, maradun, cuta ce, yu'limul qalba, da yake sa zuciya raɗaɗi. Faminan nasi man yudawihi, amma daga mutane zaka samu wanda yana maganin jahilci bi ulumin la tanfa'u, da ilmomin da ba za su yi amfani ba. Mun yi magana wannan a makon da ya gabata, matsalar jahilci. Malam Ibn Qayyim shi abin da yake nufi ko yake ishara zuwa gare shi a wannan wuri, yana ishara ne zuwa ga ilmomin da ake amfani da su wajen sanin Allah alhali ba su ya kamata a nema ba. Mana ilmomi da aka fito da su na bid'a, yadda mutum zai yake ganin ta hanyar haka zai san Allah, kamar ilmomin da suka fito daga falsafa da harkar ilmul kalam da harkar tasawufi, wajen karkacewarta da ta karkace daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da ya ɗauki wannan a matsayin cewa ita ce hanyar da za a san Allah, bayan ko ba ita ce hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba, to yana maganin jahilcinsa ne da ilimin da ba zai masa amfani ba. Mun san masu harkar falsafa da su ilmul kalam sun ɗora ma kansu ne cewa sanin Allah ana yin sa ne ta hanyoyin hankali, ba ana ɗaukar nassin abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar ta hanyar haka za a san Allah ba. In na ce mana ilimin sanin Allah, kun fahimci abin da ke ilimin babin tauhidi, ya sunayen Allah da siffofinsa, zatin Allah, yaya Allah yake, me ya ba mu labari a kansa, a ina yake, abubuwa da suka je shafe shi. Shi muga tunda Allah maɗauki ai gaibu ne. Gaibu shine duk abin da ba ka ganinsa da idanka. Allah ba ma ganinsa da idanmu, don haka shine mafi girman gaibu, mafi muhimmancin gaibu. To asalin saninsa yana da alaƙa ne da labarin da ya ba mu a kansa. To ya yi magana a Ƙur'ani ko bai yi ba? Ya yi, ya ba mu labari a kan kansa, iya abin da ya so mu sani ya gaya mana. Shi ne ya halicci sammai da ƙasa, ya faɗa mana ayyukansa na rububiya, sannan kuma ya ba mu labarin wasu sunayensa ba duka ba, wasu siffofinsa ba duka ba. Sanin sunayensa gaba ɗaya, sanin siffofinsa gaba ɗaya, babu wanda ya sani sai shi. Sannan ya ba mu labarin ayyukan da babu wanda ya taɓa da'awar shi ya yi sai shi a ɓangaren rububiya, da abin da ya shafi rayuwar mu wa yake gudanar da ita, duk ya ba mu labari. Don haka muka tashi neman saninsa, ina za mu je? Labarin da ya ba mu shine a cikin Alkur'ani da kuma yadda manzansa sallallahu alaihi wasallama, wanda babu wani mutum da yake da tantama da yake da kokonto akan cewa duk cikin halittar Allah babu wanda ya san Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yayi magana akan Allah, ya faɗi Allah yana da kaza, yana da kaza na siffofi, Allah shine yi kaza, ayyukan Allah akwai kaza, akwai kaza a ciki. To duk mutumin da yake son ya san Allah, wannan hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, ta haka zai san Allah, ba ta hanyar mutum ya kirkiro wata hanya ta hankali nasa ya ce ai ana gane Allah ne, ko kamar yadda yan ilmul kalami suka sa tariqatul a'radi, ta hanyar abin da ke kira hanyar hudusi, ko kuma tariqatul imkani da makamantan irin waɗannan abubuwa. Wasu lokuta mun taɓa zance a kansu, amma ba za mu fita daga darasin yanzu mu je mu ta bayanin su ba, kasancewar ba lalle a fahimce su yadda suke ba. Amma hanyoyi ne dai na bid'a da su masu ilmin kalami suka fito da su, wai in ba ta wannan hanyar ka bi ba, ba za ka san Allah ba. La'alla kun sha ji mun ta magana akan in sun zo maganar awwal wajibin alal mukallaf, me suke cewa? Farkon abin da ke wajibi akan mukallafi, kai an tambaye ka zaka kawo na malam mai ahlari ko Tasihu imani. To su a wurin masu ilmin kalami, awwal wajibin alal mukallafi shine ashakku ko an-nazaru ko wal qasdu ila an-nazari. Kuma da suke cewa farkon wajibi akan mumini shine yayi kokonto, kokonton akwai Allah, kokonton komai, ka ɗauka komai ba daidai ba ne. Kuma wannan suka ce wajibi ne kada a yi taƙalidi a cikinsa, ma'ana da malami da jahili dole su bincike akan wannan hanyar tasu don su san Allah. Da haka babu wanda zai san Allah sai ya bi wannan hanyar tasu. Ya hanyar take? Shine wanda nake gaya ma tariqatul arabi. A duba duniya a ce ai gashi nan yadda duniya take, shine duk abin da ka gani yana canzawa. Sai a ce to wanda ya samar da wannan abubuwan dole ya zama shi baya canzawa, saboda duk abin da yake da a'rad, wanda su ake ce masifat, wal a'radu tathbutu wa tazulu, su ku siffofi sukan zo sukan tafi. Ana cewa yau mutum babu shi kuma ana samunsa, sannan yana girma, yana rashin lafiya, yana warkewa. To waɗannan abubuwa ai siffofi ne. Sai suka ce to duk wanda ya halicci waɗannan siffofin, tunda mu duk muna da su, dole ya zama shi ba shi da waɗannan siffofin. Sai a ce to ai kuwa Allah ba shi da waɗannan siffofi. Don haka duk wanda ya ce Allah yana da kaza, yana da kaza na wasu ayyuka da yake aikata, sai su ce a'a, Allah ba shi da wannan. Da haka dole ne mu korewa Allah, sai a tabbatar da wani zati wanda ba shi da hakika, zatin da ba shi da sunaye kamar da yake a wurin Jahmiya, zatin da ba shi da siffofi kamar da yake a wurin Mu'tazila da Asha'ira da makamantansu. Kamar da nace mana, ba sai mun shiga cikin wannan da zurfin sa, mu bashi. Abin da yake so ya nuna mana shine ilmomi ne da ba su da amfani. La'alla nan wurin ne ɗaya daga cikin wuraren da Malam Ibn Qayyim da ya magana akan wannan ilmomi marasa amfani bai kawo irin kamar da malaminsa Malam Ibn Taymiyya kullum ya zo irin wannan wuri yakan kawo irin nadamar da su ma'abuta ilmul kalami suka yi, waɗanda suka shiga neman sanin Allah ta hanyar wannan irin hanyar da na ambata mana, ba da misalin ta yanzu. A kun ga hanya ce da ba za ta kai mutum zuwa ga gaci ba, ba zai fahimci Allah ɗin ba, kuma zai ƙirƙiri abin da yake ƙarya ne dangane da Allah ya faɗi. To abin da zai nuna maka rashin amfanin wannan hanyar ita ce su kansu manya-manyan wannan hanyar duk sai da suka yi nadama a kanta a ƙarshen rayuwarsu. Al-Ghazali, wanda aka fi sani dai Al'imamul Ghazali da ake cewa, ya yi zurfi a harkar falsafa, ya rubuce-rubuce a cikinta. Da ƙarshen rayuwarsa ko kusa da ƙarshe sai da ya rubuta littafi ya raddi akan falsafa. Ya rubuta littafi ya ce wannan hanyar gaskiya ba ita ce hanyar da ya kamata abu ba. Bayan ya ɓata lokacinsa shekara da shekaru akan wannan harkar, ya zama babban malami a cikinta, ya ƙware ƙwarewar da sai dai ya koya ma wasu, amma sai dai ya ce kai, gaskiya wannan hanyar ba ita ce hanyar da za a san Allah ba, yi watsi da ita. Ba a zancen waɗanda suka ɓata dama a cikinta kuma a kanta suka mutu, irin su Ibn Sina, su Alfarabi, su Alkindi, Abubakar Ibn Zakariya Arrazi, duk waɗannan haka suka mutu akan wannan harka ɗin, har suna sukan annabawa, suna sukan littafan Allah, cewa waɗannan abubuwan duk ɓata lokaci ne. Kun ji kuma sunansu duk sunan musulmi. Wannan shine haɗarin wannan irin ilmomi ɗin. Dangane da sanin Allah dai ba su da amfani. Dangane da harkar duniya sun amfanar da mutane, kuma har yanzu mutane suna amfana da iliminsu abin da ya shafi science da engineering da sauransu. Amma abin da ya shafi sanin Allah, waye Allah, to wannan bata ce harkar falsafa, bata ne kuma harkar ilmul kalami. Shi yasa kuma har yanzu irin su Razi, Fakhruddin Razi, wanda ya rasu 606 da hijira, sai da wasu baitoci da ya ambata ƙarshen rayuwarsa, yana cewa: nihayatu iqdamil uquli iqalu, nihayatu iqdamil uquli iqalu. Sannan sai wa aktharu sa'il alamin dalalu, wa arwahuna fi wahshatin min jusumina, wa hasilu dunyana adhan wa wabalu, wa lam nastafid طول من بحثنا طول عمرنا سوى أن جمعنا فيه قيل وقالوا.
Abinda ya ambata kenan, baitoci guda uku. Yace dama ƙarshen gabatar da hankali akala ce mutum yake ɗaura wa kansa. Ma'ana ƙarshen sakamakon da mutum zai samu in ya ce gabatar da hankalinsa akan nassi, ba ruwansa da nassi, sai dai amfani da hankalinsa, to dama ya ɗora ma kansa akala ne, kamar ya hana kansa 'yancin da zai fahimci abubuwa da ya kamata. Shi da sai yake cewa wa aktharu sa'il alamin dalalu, ɗawainiyar da mafi yawan mutane suke yi, ya ce cikin bata suke yin ta. Yana nufin masu bin wannan hanya ta ilmul kalami. Sai ya ce wa arwahuna fi wahshatin min jusumina, ya ce rayukanmu suna cikin wata kewa da jikin, ma'ana jikin daban, ran ruhin kuma daban. Ruhin an ilmantar da shi da ilmin falsafa, jikin kuma bai karɓi wannan abu saboda jiki yana kan fitra. Bari katse wannan wurin baku wata kissa da mun sha zancenta ta Abul Ma'ali Al-Juwaini, wanda ya hau minbari yana cewa ba za a ce Allah yana sama ba. Yi ta faɗa, yi ta huɗu ba. Sai wani malami Alhamadani ya ɗaga hannunsa ya tambaye shi daga cikin ɗalibansa, yake cewa ba ni fatawa, yaya zan yi da wata larura da ta daman a jikina? Kun ce ba za mu ce Allah yana sama ba, amma in muka tashi kullum muna addu'a, ya ce ni na rasa yadda zan yi, kullum in zan yi addu'a sai in ga na ɗaga hannuna sama, jikin ya ƙi karɓar wannan abu da kuke gaya mana. Hannayena ba za su iya aje wato zama a ƙasa ba in ina addu'a, dole in ɗaga in kalli sama in miƙa hannayena sama. Yace me yasa muke duba sama in muna addu'a? Saboda wannan abun ya sako daga kan mambarinsa yana cewa hayyaranil Hamadani, hayyaranil Hamadani. Na sha baku wannan kisa. Wannan da yake nuna cewa ya rasa yadda zai yi ba da amsa akan wannan, ma'ana yaya jiki zai yi yi watsi da wannan irin tunani, saboda jiki akan fitira yake, amma ruhin an kosar da shi da wannan harka ta falsafa. Ma'ana shi yasa ya ce wa arwahuna fi wahshatin min jusumina. Sannan sai wa hasilu duniyana adhan wa wabal. Yace a takaicen ƙarshen lamarinmu na duniya cuta ce, mun cutu, wa wabal kuma da bala'i iri-iri. To a ƙarshe sai ce walam nastafid min bahthina tula umrina, duk tsawon rayuwarmu wannan binciken da muke ta yi, ba sun ce awwal wajibin alal mukallafi mene shakku ko wan nazar, nazar suna son bahthi, kowa ya bincike. Sai ce to walam nastafid min bahthina tula umrina, duk tsawon rayuwarmu a wannan binciken namu da muke ta yi ba mu amfanu ba, siwa sai kawai an jama'na fihi, a cikin wannan ilmomin da ko binciken mun tara, abin da muka tara a cikinsa shine ƙila wa ƙalu, sun ce wane ya ce, wane ya ce, an ce da an ce, kamar wani shiri wai an ce ka ce ko. Allah kyauta. To kun ga wannan ya nuna nadama ce ko ba nadama ba? Nadama babba. Shi yasa duk a ƙarshen rayuwarsu sai da suka yi wannan nadama. Ash-Shahrastani shi ma haka ya zo wannan nadama din da yake cewa laqad tuftu al-ma'ahida kullaha, ya ce la'amri laqad tuftu al-ma'ahida kullaha wa sayyartu tarfi bayna tilka al-ma'alimi falam ara illa wadi'an kaffa ha'ilin ala dhaqanin aw qari'an sinna nadimi. Shi kuma aka ya ce, ya ce wallahi na duba duk ma'ahid ɗin nan, makarantun da ake bincike da ilimin falsafa da harkar wannan ilmul kalami, ya ce duk mun zazzagaya ba makarantar da mu ba, in ji shi a Shaharastani, Abdulkarim Shaharastani mai littafin Almilal wan Nihal, kuma yana cikin manyan mutane a ɓangaren aƙidar Ash'ariyya. Shine yake faɗin cewa duk na bincika makarantun nan na ilimin kalami, duk na gani. Wasayyartu tarfi baina tilka al-ma'alim, na kuma sa ido na, na tafi da hange na da dubi na da karatu na da leƙe-leƙe na a dukkan abubuwan da ake karantarwa. Kamar ya ce maka ne babu wata makaranta sai face na je, babu wani ilimi a wannan ɓangaren sai face na karanta shi. Sai ce walam ara, banga illa wadi'an kaffa ha'irin, ya ce duk binciken da na yi banga komai ba sai wadi'an kaffa ha'irin, wanda ya sanya wato tafin wani mutum rudadde da ya rasa inda za shi, ala zaƙani, ma'ana wanda ya haka Shine mutumin abin da ake nufi wadi'an kaf. In kaga mutum yayi haka, yayi tagumi, ai ya rasa inda za shi, ko ba haka ba ne? Ala dhaqanin, ya ce au qari'an sinna nadimi, ko kuma mutum da yake gatsar wato haƙo abin nan da haƙorinsa, ko yana kwankwasar haƙorinsa saboda nadama, ko wanda ya sa yatsansa yana gatsa. In kaga mutum ya gatsa yatsansa, alama sai ta me? Kokonto, yana nadama. Yace to wallahi duk wannan ilmomin ba inda ba mu je ba, ba abin da ba mu karanta ba, amma ba mu ga komai ba a ƙarshe illa mene? Sai ka ga mutum ya yi tagumi ko kuma yana cizon yatsa don me? Don nadama. Za ka kar ka ɓata lokacin ka abin da ba zai amfane ka ba. Haka Aljuwaini da muke zancensa akai, shi ma abin da ya ambata kenan. Yace wallahi da na san ilmul kalami haka zai kai ni, ya ce wallahi da na yi watsi da shi tun farkon rayuwata. Kuma waɗannan su ne suka rubuta waɗannan littafan na cewa ka yi watsi da komai, har Allah kar ka yarda da shi sai ka yi bincike ka gano shi. Yanzu dan Allah kai a ce ba Qur'ani ba hadisi, baka san komai ba, sai kawai aka ce maka je ka binciko ya Allah yake, ina zaka? Wanda bangon zaka a duniya? Ko zama za ka yi kawai kai haka kai ta kallo, kila ma mutum ya kare a cewa da rana ko wata su ne Allah, saboda ba shi da wani abu da zai samu sai iya abin da yake iya gani. Duk abin da baka ganinsa kuwa, ka haƙura akan abin da aka baka labari. To Allah maɗauki ya ba mu labari a Ƙur'ani, manzansa sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari. Allah kyauta. Don haka sun yi amfani da ilimin da ba zai amfane su ba, shi yasa suke cikin jahilci, amma su ba san jahilai ba ne su. Yanzu in kun fahimci wannan nadamar da waɗannan mutane suka iya nuna mana cewa ashe bai kamata kai ka san wannan kuma ka bi wannan hanyar ba, tunda su ga abin da suka faɗi. In ka taso a matsayinka na saurayi mai neman ilimi, ina za ka? Tafi Ƙur'ani, tafi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka ɓata lokacinka akan abin da zai cuce ka. Haka nan masu bin hanyoyin ɗariƙun sufaye, a yi watsi da harkar manzon Allah, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a bi hanyar wasu abubuwa daban. Wane ya yi mafarki an haɗu da wane ya ce kaza da kaza, a yi wani zikiri kaza, a yi wani kaza, a watsi da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga ta kuma tana nan a rubuce, ita ce a Ƙur'ani, ita ce a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan duka ɓata lokaci ne. Galibin masu wannan kuma sai sun zo mutuwa suna tuba su ma, ko su yaɗa takardu a gaya mutane tubtu wa tubtu tubtu, ko a yi waƙoƙi, ko mutum ya rubuta baitoci kafin ya mutu, tubtu, ya ta faɗa na tuba na tuba. Wanda yana daga cikin dama abubuwan da suke nuna dama can ashe ba a gina abun a hanyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Don haka kafin mutum ya bar duniyar nan yayi wa kansa faɗa, ran da Allah maɗauki zai tsaye da shi, shi kaɗai za a tsayar. Wancan da ya ɗora shi akan wannan hanyar baya nan, ko yana nan to tsine ne za su riƙa tsakaninsu da shi, wannan ya tsine wannan, wannan ya kama gabansa, wannan ya kama gabansa. A matsayinka na mutum da Allah zai tambaya, kai wa kanka faɗa, ka tsara wa kanka abin da za ka gaya ma Allah. In ku ka yarda cewa hanyar nan ba daidai ba ce, to maza maza ka barta ka koma kan hanyar Alƙur'ani da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya'taqidu annahu qad sahha min maradihi. Yace daga cikin mutane akwai wanda yana maganin jahilcinsa da ilmomin da ba za su yi amfani ba. Wa ya'taqidu, amma yana ƙudurta, annahu, cewa, qad sahha, cewa shi ya warke, min maradihi, daga cutarsa ta jahilci, bitilkal ulumi, da waɗannan ilmomi ɗin. Wa hiya fil haqiqati innama taziduhu maradan ila maradihi. Kamar yadda ya faɗa a cutar mai son sha'awa ko mai ishqi, mun yi magana sa makon da ya gabata, wanda yake son yi maganin soyayyarsa ga wata ta hanyar je ya lalata, to wannan abin da yake ƙara masa cuta akan cutarsa. To haka wannan mai jahilci, maimakon ya yi amfani da wancan ilimin, sai ilimin ya ƙara ma wannan ilimin wanda ba shi da amfani, sai ya ƙara masa cuta ta jahilci akan cutarsa. Kun ga sai fi nisa daga sanin Allah. In suka yi wannan abin da ambata mana, in ka lura da rayuwar waɗanda suka yi falsafar, suka yadda da ita, suka mutu a kanta, a ƙarshen lamarin su mai lamarin ya kasance, banda wanda suka tuba suka yi nadamar, wanda ba su tuban ba sun mutu akan aƙidar da ba daidai ba. Haka ne ko ba ka ba? In Ka ji maganganun, misali yanzu Alkindi, malamai da suka rubutu a kansa sun ce a tarihin duniya kakaf ba a san sunan wani malami musulmi guda ɗaya ba tak a cikin malamansa. Ko kun gane zancen ko ku gane? Duk malaman da suka koya masa babu musulmi guda ɗaya. Gashi kuma sunansa cikin musulmi yake, kuma Alkindi ya rubuta littafai da yawa a harkar falsafa da chemistry da abubuwa, duk sun yi wannan ilmomi ɗin da mathematics. Musulmi ne da suka fara karɓar ilmomin can na abin da shafi philosophy, da suka juya cikinsa gaba ɗaya sai suka yi watsi da hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta Alqur'ani. Da suka kware wajen wancan, maimakon a ɓangaren ilahiyyat su komo Qur'ani da hadisi, sai suka rabu da wannan gaba ɗaya, suka koma rayuwarsu kenan. Shi Razi wancan, Abubakar Razi, ba Fakhruddin Razi, shine mai cewa bata lokaci ne a zo a ce a tsakanin mutane wai Allah ya ware wasu, wasu a kira su annabawa, wasu a kira su wai, wasu a kira su kawai ordinary mutane, wai a ce sauran in ba su imani da annabi wai Allah zai azabtar da su. Wannan ba hanya bace da hankali wai zai karɓa. Kuma sunansa Abubakar Muhammad Zakariya Arrazi. Saboda nisan su a wannan harkoki din, yanzu nan ya amfana a ilimin da ya yi ko kuwa ya cutu? Don haka shi yasa muke faɗi, wanda duk zai wani ilimi wanda ba na addini ba, to ya tafi tare da iliminsa na addini, ya tafi tare da iliminsa na addini. Kana da fahimtar ka ta addini, duk abin da shafi addini dawo asali, Qur'ani, hadithan manzo Allah sallallahu, fahimtar sahabbai, fahimtar malaman nan da muka sani, su Maliku, su Shafi'i, su Ahmad bin Hanbal, su Abu Hanifa. Wannan shine musulunci. Abin da ya shafi ilimin duniya kuwa, duk inda za ka, kowa zai koya maka, je ka koya. Ba a ce dole sai musulmi ne zai kawo ma chemistry, mathematics, engineer, ba haka muke nufi ba. Amma in dai kana don su waɗancan kuskuren shine hanyar sanin Allah ma sai suka tafi gun waɗancan. Kun gane? Shine ita ce matsalar. Ashe in kana son sanin Allah, gun wa za ka? Inda Allah ya zancensa, inda ya aiko manzansa sallallahu alaihi wasallam, kuma ka karɓi wannan abun ba tare da wani bincike ba. Duk abin da ke cikin Qur'ani gaskiya ne. La'alla ka samu abin da zai ƙarfafa wa hankalinka karɓar abu, amma ka ce ba za ka karɓa ba sai ya dace da hankalinka, wannan karkai. Wannan harkar mathematics da chemistry da sauransu da physics, wannan haka suke dama, ta hanyar hankali ne da bincike da gwaji. Wannan kuma duk ya halatta ka je kai wannan abun, kai iliminsa, ka zama abin da za ka zama a ɓangaren wannan sana'a ce. Kamar yadda za a tura mutum ne ya je wurin wani kafinta, yayansa ko ɗan makota kafinta ne, ya koya masa kafinta, to haka wannan ilimin yake na likitanci da injiniyarin. Ya halatta ka je ka koyi shi gun kowa, kai karatu ka fa'idanta, a duniya zai amfane ka. Amma wanda zai tambaye ka a lahira, wanda zai kai amfane ka a lahira, wanda za a tambaye ka a kansa, wanda Allah zai tsaye da kai ya ce kayi kaza, a ina kai ilimi, me ka sani, to ba za a tambaye ka chemistry ba, za a tambaye ka manzon Allah ne. Ka yi, ka yadda da shi ko baka yadda da shi ba, ya zo da saƙo, ya zo da shi, ka bi ko baka bi ba, wannan shi ne. To in ka tashi sanin wannan abin da zai tsere da kai ran tashin alkiyama, to ka je masdarinsa, shine Alqur'ani, shine hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da manhajin magabata. Da haka ya ce wa hiya fil haqiqati innama taziduhu maradan ila maradi, lakin ishtaghala alqalbu, sai dai zuciyar ta riga ta shagaltu, biha, da waɗancan ilmomi ɗin, ghairu nafi'a shine biha ɗin, an idrakil amali al'alami alkamini fihi, ya shagaltar da shi, ya shagaltar da zuciyar daga riskar raɗaɗin da yake ɓoye a cikinsa. Akwai raɗaɗin jahilci yana nan yana balbala, yana cinsa a zuciya, amma bai san da shi ba saboda ya shagaltu da wannan tunanin. Inda an tsawaita masa hanyar ma da zai san Allah din, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai ya daɗe shekara da shekaru yana haddace wani abu da hankalin wani ne ya fito da shi. To kun ga wannan ya hana shi ya ji raɗaɗin jahilcin da ke tare da shi. Shi yasa malamai suke ambatawa, babu matsala a zuciyar ɗan adam irin yana jahili kuma shi bai san jahili ba ne shi. Wallahi matsala ce. Abun aiwa mutum addu'a ne, ko ba a ce ai masa ruƙiya ba, to ko a ɓoye kai masa addu'a, saboda shi ba bai san bai sani ba, shi gani yake shi ne ya sani, alhali Kuma yana wato ƙungurmin jahili ne shi. Allah maɗauki sauƙi. Sai a bi sababi jahilihi bil ulumin nafi'ati, saboda jahilcin, saboda sababin jahilcinsa da ilmomi masu amfani, shi yasa zuciyar ta shagala, ba sa san wato raɗaɗin da yake damunta ba, saboda ya jahilci al'ulumin nafi'a allati hiya shartun fi sihhatihi wa bur'ihi, wanda sharaɗi ne su waɗannan ilmomi masu amfani, su ne sharaɗin warakarsa da lafiyarsa kai da warkarsa. A ce ya zama lafiyayye, to dole sai ya samu wani. Babu lafiyayye sai mai hankalin da ya fahimci saƙon Allah, ya yadda cewa Allah shine mahalicinsa, ya yadda cewa Allah shine kaɗai wanda ya cancanta a bauta masa. Duk ilimin mutum a duniya da irin inda ya kai da basira da intelligence, mutum ne mai wayo, amma in bai san Allah ba, bai san ya wajaba ya bauta wa Allah shi kaɗai ba, to babban jahili ne shi. Za ka ga mutum ya ƙware a basira, ƙwararre ne a siyasa, ƙwararre ne a tattalin arziki, ƙwararre ne a injiniya, ƙwararren likita ne, amma ka zo ka same shi bai san Allah ba, bai san haƙƙin Allah ya bauta masa ba, bai san cewa wajibi ne ya bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam sannan ya sami yardar Allah. To nan a cikin jahilai a sahun farko yake, duk irin wannan ilimin da ya tara. Haka dole ne mutum ya yi ilimin addini fa, ba magana ce ta zaɓi ba, in ya ga dama, in ya samu lokaci. Tilas mutum ya nemi ilimin sanin Allah Maɗaukaki da kuma hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi fil ladina aftau bil jahli fa halaka al mustafti. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana dangane da waɗanda suka yi fatawa da jahilci, sai wanda ya fatawar har ya mutu bi fatwahum, saboda fatawarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, Allah ya kashe su. Ma'ana kalma ce ta wa'idi, kalma ce ta wa'idi. Ma'ana abin da suka aikata ɗin nan na fatawa, fatawar da ta sa har wani ya mutu, to kamar hukuncin sun kashe shi ne. Su ma kuma sai ya musu addu'a ta Allah ya kashe su. Mun san kuma addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda take. Ya ambata a hadisi ingantacce cewa yana roƙon Allah duk wanda ya ma addu'a marar kyau, in har bai cancance ta ba, to Allah ya mai da ita gafara da rahma. Haka idan mutum ya yi ijtihadi ya kuskure, a kun ya faɗa mana cewa wanda ya yi ijtihadi ya kuskure ga sakamakonsa. To amma wannan ɓangaren yana da bambanci. Ijtihadi ana yin sa ne da ilimi, wannan su sun yi abu ne babu ilimi. Menene asalin abin da ya faru? Jabir ibn Abdullahi ne ya rawaito hadisi, ya ce wata rana suna tafiya, sai wani bawan Allah daga cikin abokan tafiyar tasu aka je dutse, sai masa rotse ya fasa masa kai. Wani hadisin duk kun san shi a littafan fiqihu, a cikin hadisan fiqihu kai nake so in ce, su Bulugul Marami da sauransu. Duk da dai za mu zo magana akan ingancin hadisin, akwai magana a ciki. To ana cikin wannan, bawan Allah sai ya ji ciwo, aka fasa masa kai. Dare wani abu ya faru, ya samu janaba, sawa'un mafarki, sai janaba ta same shi. Da safe da aka tashi, ga kai an masa rotse, kuma ga shi ya samu janaba. In an samu janaba wajibi a yi mai wankan janaba. To ba zai iya wanka ba saboda tsoron kan nan nasa, raunin mai girma ne. Sai ya tambaya, shin za ku kuna da rukhsa, za ku min rangwame? Kun ga fatawa ke ne, zan samu rangwame na in yi taimama in ƙyale wankan janaba? Sai suka ce a ina, ai wanka za ka yi dole. To nan fatawar ta zo. Kaga kuma wannan korewa ce ga abin da ba su sani ba. Yau kamata ya ce su yi tambaya, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa hadisi.
Sai suka masa fatawar cewa a'a, ai wanka za ka yi, wajibi shine wajibinka. Bawan Allah ya karɓa dole, inda ita ce fatawa. Ya je wanka, ruwa ya shiga cikin kansa, Allah maɗauki ya karɓi ransa, ya mutu. Da aka zo aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari, shine faɗi wannan, qataluhu qatalahumullah. Shine sai yake cewa ala sa'alu, shin ba sa yi tambaya ba? Mana dan me ba su yi tambaya ba? In lam ya'lamu, yayin da ba su sani ba. Fa inna ma shifa'ul ayyi as-su'alu. Fa inna ma shifa'ul ayyi, haka ake cewa ayyi, al-ayn bil kasr, bi kasr al-ayn. Fa inna ma shifa'ul ayyi, ai dama maganin jahilci shine as-su'alu. Al-ayyi bi ma'ana al-jahl, yawa jahilci shine ake nufi da al-ayyi. Ai dama maganin cutar jahilci shine me? As-su'alu. Me ya kawo mana Ibn Qayyim zuwa ga wannan hadisi? Saboda lafazin shifa'i ko ya yi zancen waraka. Waraka kuwa magani, wato magani aka samu daga wata cuta. To cutar kuma gashi an faɗe ta a nan, shine jahilci. Tunda yana magana akan jahilci, ɗaya daga cikin cututtukan zuciya, shi yasa ya kawo wannan hadisi a nan. Allah sai ku fahimci siyaƙin zancen. Faja'ala al-jahla maradan wa shifa'ahu su'ala ahli al-ilmi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ga ya sanya cewa jahilci cuta ce, maganinsa kuma shine tambayar malamai. Babu mutumin da zai rasa taufiki, ya rasa rahama, inda zai tambaya. Kamar yadda dai Bahaushe ke cewa matambayi baya bata. Wannan gaskiya ne. Amma kafin mu je kan wannan magana akan fatawa da jahilci, wani maudu'i ne mai muhimmanci. Hadithin nan rawahu Abu Dawud, yana na cikin kasan littafin ko masu abin sun gani, Abu Dawud da Ad-Daraqutni da Al-Qudai fi Musnad Shihab, haka nan da Al-Baihaqi as-Sunan al-Kubra sun rawaito min tariqi Az-Zubair ibn Al-Khurayq, wasu sun sa Al-Khariq, an Ata an Jabir radiyallahu anhu. Wa ikhtulifa fi isnadihi wa matnihi, akwai saɓani da aka yi dangane da isnadin da matanin. Faruya min turuqin, an rawaito shi da ta hanyoyi daban-daban, an al-Auza'i Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i, an Ata, shi kuma daga Ata, amma kuma ba daga Jabir ba, sai zama an Ibn Abbas radiyallahu anhuma bi nahwihi. Ibn Sakan ya ce ingantacce ne, kamar da ya faɗi, kamar yadda ya zo a cikin Al-Badr al-Munir, shi ya ambaci wannan, ya nakalto daga nan. Wa allahu Daraqutni, Ali Ibn Umar ad-Daraqutni, shi kuma ya illanta hadisin, ya faɗi cewa hadisin yana da illa, da shi da Baihaqi. Az-Zahabi cikin Muhazzab ya ce da'ifi ne wannan hadisin, haka Ibn Hajar a cikin Bulugul Maram, wanda ya karanta Bulugul Maram, ya Ibn Hajar ya faɗi wannan. Ash-Shawkani a cikin Nail al-Awtar ya dan ƙarfafa shi, wa huwa mukharrajun fil Irwa'i, haka a cikin Irwa'il Ghalil na Malam Albani ya faɗe shi a cikin Irwa'i, ya ce da'ifi ne shi ma. To amma shi wannan mai aikin littafin na hannunmu iya nan ya tsaya, bai faɗi sauran littafin Malam Albani ba. Yana cikin abin da wasu malamai suka ambata daga cikin abin da suke kira taraji'atul Albani, mas'alolin da al-Imam Albani ya taraju'i cikin hukuncinsu, cewa ya dawo daga raunana hadisin, ya ce hasan ne li ghairihi, wasu wuraren ma ya ce sahihi. Wannan shi ne hukuncin Albani a ƙarshe a kai. Amma da yawa daga cikin malamai sun raunana hadisin saboda wannan ittirabin da aka samu da saɓanin da aka samu na wato matanin da kuma isnadin, kamar da dai mutum ya koma littafan hadisin zai ga yadda suka yi maganganu akan hadisin. Mun ji dai har Ibn Hajar yana cikin masu raunana shi, amma shi Malam Albani wata hanyar daban ya samu na hadisin ta ƙarfafa wannan. Amma asalin in an wannan isnadin da ke gabanmu, to isnadi ne mai wani iri, mai rauni ne. Yawa, don haka galibi wanda ya hukunci akan isnadin yayi, in ko an bi hadisin kamar da Imam Albani ya tattara hanyoyi a cikin Mishkatul Masabih, a nan ya faɗi cewa hasan ne li ghairihi. Wallahu alam. Mun ga zancen da muke, malam ya kafa hujja da wannan hadisi.
In kana sahihan, to ya dace da wannan maudu'i da muke magana, cewa lalle wajibi ne akan duk mutumin da aka yi masa fatawa kuma ba shi da ilimi, to kar ya magana a rashin ilimi, ya je ya tambaya. Idan bai tambaya ba kuwa, zai sabbaba matsala da yawa. Allah Maɗaukaki ya hana mu magana dangane da Allah Maɗaukaki ba tare da ilimi ba. Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Wannan gefe na ƙarshe, wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, Allah maɗauki ya haramta alfasha, ya haramta albaghi da al'ithm, sabo. Alfashan nan ma zahara minha wa ma batan. Al'ithm zunubi da laifi ko na iri. Sannan kuma ya hana zalunci, shine albaghi. Sannan Allah Maɗaukaki ya hana a yi shirka da abin da Allah bai saukar da hujja ba. Babu abin da Allah ya saukar da hujjar a yi shirka da shi. Ma'ana nan yana ƙarfafa magana nan cewa komai kar a yi shirka da Allah Maɗaukaki. Babu wani wanda Allah ya saukar cewa ga hujja a yi shirka da shi. Ba ƙaidi ba ne wancan, ba shi da mafhum. Sannan shi wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamu. Kuma Allah Maɗaukaki ya haramta ku faɗi maganar da ba ku sani ba dangane da Allah. Ma'ana abin da baka sani ba, in an tambaye ka, ka ce baka sani ba. Kamar da Ibn Mas'ud yake faɗi, duk wanda aka tambaye shi wani ilimi, in ya sani ya faɗi, in bai sani ba to ya ce Allahu a'lam. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne mutum ya ce Allahu a'lam. Daga cikin sharrin da fatawa babu ilimi ke jawowa, yana jawo kisa. In a cikin jinayat ne, zai sa ka ce abu kaza laifi ne, a je a kashe mutum saboda shi, bayan ku abu ba haka ba ne. Za ka iya raba auren da bai rabu ba. Aure yana nan lafiya, a zo a yi ma fatawa ka ce wannan auren ya ɓaci, a je a raba. Ka raba family, ya'ya su tarwatse, uwarsu ta tafi saboda ka ba da fatawar cewa aure ya mutu. Za ka iya zaunar da mace da miji su ta zina akan fatawarka, ka ce zaman su mai kyau ne, bayan ko zaman su ba shi da kyau. Aure ya lalace, ka zo ka ce ka gyara. Duk sharri ne na fatawa ba tare da ilimi ba. Da haka mutum ya kiyaye faɗin abin da bai sani ba, ya je ya bincike. Ba laifi ba ne sai ku bani kwana 2 zan bincika, ba abin damuwa ba ne. Mu matsalar mu ne a zamanin yanzu, har ɗaliban ilimi sai ka ga lil asaf ana samun irin wannan. Daga an tambayi mutum akan wani abu bai sani ba, ce ashe wani ma gefe kaza ma ba shi da ilimi, shikenan wai an aje shi, sai a ce a ya ma wani ya fi wani, ai wani ya fi wani, shikenan. Shi kuma maimakon yana tsoron a faɗi wannan, sai ga bai kamata a gaban jama'a an ce kaza, shi kuma bai ce komai akai ba. To wannan abu yana da hatsari. Ibn Qayyim, mun san maganar, mun sha faɗa maganganun da ya ambata a cikin Ilamul Muwaqqi'in dangane da hatsarin mutum ya fatawa ba tare da ilimi ba. Ai mun san wannan. Cewa mutum fa mai fatawa kamar yana sa hannu ne a madadin Allah, cewa ni wane dan wane na rantse haka hukuncin Allah yake, bismillah na sa hannu. Duk wanda ya fatawa kamar haka yi. To idan mutum zai yi ya tuno wannan matsayin, zai sa ya saurara. Shi yasa a baya za a ga suna kakkaucewa fatawa. Haka sahabbai suke, haka malamai suke. Za a je ka gun wani, za a je ka gun wani. Tsiran saran lahira ya fi fifitawa akan tsiran ka kai a duniya ka samu mafita, wanda kuma shine hankali. Allah ya samu dace. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم. Haka Allah maɗauki faɗi. Kar ku riƙa faɗin abin da harshen ku zai riƙa girba cikin abin da ba ku sani ba, kuna cewa wannan halal ne, wannan haram ne, don ku yi wa Allah ƙarya. Allah baya son wannan. Lalle masu ƙirƙirar ƙarya su dangana wa Allah, to la yuflihun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, innamal ilmu bitta'allumi. Shi ilimi ta hanyar koya ake yi. Kai karatu, ka ƙara, ka buɗaɗa. Babu wanda ya san komai a lokaci guda. Duk wanda ka gan shi da can jahili ne, sannan ya karatu. Don haka kuma shi ilimi process ne, ba tsayawa yake ba, yi ake, ai ta yi, ai ta yi har zuwa ƙarshen rayuwa. Min al-mahdi ila al-lahd, haka ɗabi'arsa take. Ba a gadansa. Duk wanda ya ce ya gaji ilimi, to ya yi masa kuskure. Ba a gado. Ko kun taɓa gani an gado? Babu. Ba lalle ne malami ya haifi malami ba. Malami Malamai nawa suka haifi jahilai? Jahilai nawa kuma suka haifi malamai? Saboda babu gado, magana ce ta karatu. Wani ya karanta ya sani, wani bai karanta ba bai sani ba, shikenan. Allah maɗauki ya samu dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadithin da yake ambata cewa Allah Maɗaukaki la yantazi'u al-ilma intiza'an min al-ulama, wa innama yantazi'uhu biqabd al-ulama. Allah maɗauki baya fuzge ilimi daga zukatan masu ilimi. Kawai kana da ilimi sai a zare a ce an ƙwace. Ko kun taɓa ji an sace wani iliminsa? Ba a sata. Wannan yana daga cikin wujuhin falalar ilimi akan dukiya da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu aka rawaito asar da gare shi yake faɗi. Ilimi ba a sace shi, dukiya fa ana sace ta. Za ka samu mutum mai dukiya an masa sata ya koma babu, sai ya sake lalowa daga farko yana ta nema. Ilimi kuwa ba a sace shi, yana nan tare da kai. To haka manzo Allah sama ke faɗi, Allah yana ɗauke ilimi ne da ɗauke malamai. Yau wane ya rasu, gobe wane ya rasu, jibi wane ya rasu, malamai sai ta mutuwa. Shine har manzo Allah yake cewa har sai ya zama idan Allah ya ɗauke malamai suka mutu, ya zama babu wani malami da ya rage. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bi ghairi ilmi fadallu wa adallu. Bayan malamai sun mutu, sai mutane su riƙi wasu wanda ba malaman ba, sai a ce su ne malamai, ai ta hulɗa da su a matsayin malamai, sai a tambaye su, sai su ba da fatawa ba tare da ilimi ba, sai su ɓata, sai su ɓatar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka a kiyaye. Allah maɗauki ya ba mu ilimi. Mu da kuke ganin mun sani, Allah ba mu sani, alhali mu mun san kanmu tsakani da Allah ba malamai ba ne. Allah maɗauki muke roƙo ya sa mu cikin ɗaliban ilimi na gaske da za su tsaya su yi karatun da za su yi ilimi. Allah ya ba mu tawfiqi. To shi da sai ke cewa faja'ala al-jahla maradan wa shifa'ahu su'ala ahli al-ilm. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya sanya jahilci a matsayin cuta, cuta ce ko ƙwarai da gaske. Wa shifa'ahu, maganin wannan cuta kuwa shine su'ala ahli ilmi, a tambayi ma'abuta ilimi, wato malamai. Wa kadhalika shakku. To wannan iya abin da shafi ilimi a jahilci kenan daga cikin cututtuka. To akwai wata cutar shine kokonto, ita ce kokonto. Yace wa kadhalika shakku fi shay'i almurtabu fihi. Haka nan mutumin da yake kokonto a wani abu, almurtabu mai raibi, shine man almurtab, wanda ke kokonto ne. Mun yi magana kokonto, ashakku da raibi, ko bambancin su kowa sani. Mutumin da yake kokonto a wani abu, ya ta'allamu qalbuhu, zuciyarsa haka take raɗaɗi, tana jin zafi, hatta yahsula lahu al-ilmu wal yaqin, har sai idan ilimi da yaqini ya samu, sai ya samu ilimi ya samu yaqini, sai ya ji waraka. Ɗazu na so in faɗi wannan. Yanzu idan mutum akwai wani daɗi da ake ji a zuciya, malamai suna faɗi, idan kana zaune aka zo aka tambaye ka akan wani abu, idan ka ce baka sani ba, ni dai ban sani ba, wallahi duk da na faɗi wannan sai ka ji wani daɗi, ka samu hutu. Amma wallahi kana faɗin abin da ke kuskure, har ka je ka kwanta sai ka ji abin yana damun ka. To don me zaka sa kanka a matsala? Akwai cutarwa ga wanda ka bashi fatawa. Bal wasu malamai suna cewa ma akwai yaudara. Suna cewa yanzu misali, yanzu mutum ya taho maka daga can babban titi, sai ya same ka akan wannan junction din, kan wannan iyakar, sai ya tambaye ka da Allah ce ina ne hanyar ɓauren Kangi, sai ka ce ya gabas, ya koma masallaci. Me kuma baka sani ba ne, la'alla ɓauren Kangi ne kalmar ce baka sani ba, ko baka san inda unguwar take ba, sai ka ce ya can wajen masallaci, alhali kuma rashin sani ne yasa ka faɗi haka. Shi idan ya tafi can wajen masallaci ya gaba nan ba ne, ya tambaya aka dawo da shi, me zai ce? Cewa wani ne ya yaudare ni. To kar ka bari ran tashin alkiyama a ɗora wannan hukuncin a kanka.
Cewa ka yaudara, an tambaya ka faɗi abin da ba haka ba. Allah sa kun gane misali. To ka samu natsuwa da kwanciyar hankali a zuciyarka. Yace wa kadhalika shaqqu fi shay'il murtabu fi yata'allamu qalbuhu hatta yahsula lahu al-ilmu wal yaqin. Walamma kana dhalika yujibu lahu hararatan, yayin da dama shi kokonto yana haifar wa mutum wani zafi a zuciya. Duk mutumin da ba a sunna yake ba, za ka samu kokonto a zuciyarsa. Kun yarda da wannan? Duk mutumin da bai kama Qur'ani ba kuma bai kama hanyar manzo Allah sallallahu alaihi, wallahi akwai kokonto a zuciyarsa, ko yayi musu ko bai musu ba. A zuciyarsa can lokacin da zai tsam da kansa ya nutsu, duk hanyar da yake bi akwai kokonto, sai ya ji wani abu bai gama gamsuwa da shi ba. Akwai matsaloli da yawa da zai wa kansa adalci ya iya rubuta su. Matsala kaza fa ni har yanzu da aka ɗora mu akai a hanyar kaza ɗinan da muke bi akwai damuwa, ina buƙatar amsoshi, suna nan da yawa. To da zai tambayi kansa ya kansa adalci, da sai ya je ya nemi ilimin waɗannan abubuwa ɗin. To haka mai kokonto akwai wata harara, akwai wani zafi a zuciyarsa. To dan haka ne yasa ila liman hasala lahu yaqin, duk mutumin da ya samu yaqini a zuciyarsa sai ku ji an ce falaja sadruhu, ƙirjinsa ya yi sanyi, shine falaja, ya samu thalj, kamar ya samu kankara a ciki. Bana saboda yaƙini da nutsuwa da kwanciyar hankali har zuciyarsa ta yi wani sanyi, ƙirjin kamar kankara. To duk mutumin da yake da yaƙini haka yake. Wanda ko ba yaƙini to kullum wata harara ce da zafi a cikin ƙirjinsa. Wa hasala lahu bardul yaqini, kuma ya samu wato sanyi na yaƙini. Wa kadhalika yadiqu bil jahl, haka nan kuma ƙirji haka yake takura da jahilci, wa dalal, da bata. Idan mutum ya zama batacce kuma jahili, to haka kirjinsa a takure, ya ka same shi da zafin rai da damuwa, bai san ma me yake damunsa ba, ya tafushi an tariqi rushdihi, saboda ay abin wa dalali an tariqi rushdihi, saboda bacewa da yi daga kan hanyar shiryarsa. Wa yansharihu, amma kuma zaka ga kirjinsa ya buɗe bil huda, da shiriya, wal ilmi, da ilmi. Qala ta'ala, Allah madauki yana faɗi, faman yuridillahu an yahdiyahu, duk wanda Allah ya so ya shiryar da shi. Ku ji misali, duk wanda Allah ya so ya shiryar da shi, yashrah sadrahu, sai buɗa, shine yashrah, sai buɗa sadrahu, kirjinsa, lil islam, ga musulunci, sai ka ga ya karɓi musulunci. Wa man yurid an yudillahu, wanda ko Allah ya so ya batar da shi, yaj'al sadrahu dayyiqan, sai Allah ya sanya kirjinsa kuntatacce, mai kunci, harajan shine ne mai kunci, ka annama yas'adu fis sama, ai ka annama yatasa'adu, kai ka ce yana hauhawa ne fis sama'i, zuwa sama. Ɗabi'ar da Allah maɗauki mana mu ‘yan adam, ya sanya mana iskar shaƙa a nan ƙasa. Duk wanda yake rayuwa a ƙasa sai ya buƙaci oxygen da zai shaƙa. Yana yin sama ko yana barin wannan ƙasar, to oxygen tana ƙarewa. Don haka in mutum yana yin sama haka za ka ji shi numfashi yana nema ya ƙare masa, saboda ba iskar da zai samu. Saɓanin tsuntsaye, tsuntsaye kuwa sun fi jin daɗi in suna sama inda ba oxygen, saboda su kuma abin da suke samu su shaƙa su kuma daban. Saboda haka Allah ya yi su can, mu kuma haka Allah ya mu ana. To mutumin da yake hauhawan sama, ƙirjinsa haka yake kunci, babu iskar da zai shaƙa. To haka mutumin da yake cikin jahilci da bata da kokonto, ba akan shirya ba. Allah maɗauki ba mu shirya. To sai ke cewa wasa ya'ti dhikru maradi dhiqil qalbi, a zai ambatan maradu dhiqil qalbi, dhikru maradi dhiqil qalbi, ambatan cutar kuncin ƙirji. Ma'ana ita kanta wannan a matsayinta na cuta, Malam Ibn Qayyim ya ware mata mahalli, zai zo mana magana a kanta. Lalle zaka more a wannan littafin kana karanta shi. Shi kuncin ƙirji din a matsayinsa na cuta zai ware lokaci ya mana magana a kansa. Yana zuwa ya ce wa sababuhu, da sababinsa, wa ilajuhu, da kuma maganinsa.
Me yake jawo kuncin ƙirji, me maganinsa, zai zo insha Allah. Wal maqsudu, abin da nake so ka sani a nan, anna cewa min amradil qulubi, daga cikin cututtukan zuciya, ma yazulu bil adwiyati tabi'iyya, akwai abin da ke gushewa ai maganin sa da magunguna waɗanda suke na ɗabi'a, natural magani, wato da kuma abin da ya shafi maganin likita. Wa minha ma la yazulu illa bil adwiyati ash-shar'iyyati al-imaniyyati, akwai wanda ba zai gushe ba sai da magunguna waɗanda suke na shari'a, na imani, su ne maganin da ake samu a Ƙur'ani da hadisi, wato wanda a hannun manzanni ake samun sa. Wal qalbu, ita ko zuciya, lahu hayatun wa maut, tana da rayuwa, tana da mutuwa, wa maradun wa shifa, tana da cuta, tana da waraka. Wa zalika a'zamu ma lil badani mimma lil badani, wannan kuma girman abin da ke cikin zuciya na waɗannan abubuwa, siffofin da cuta da kuma waraka da lafiya da rayuwa da mutuwa, girmansa ya fi abin da ake samu a jiki. Yanzu ka tambayi likita, likita wanda ɓangare ya karanta? Ɓangaren jiki ko? Yanzu in ya tashi lissafa maka cututtuka iri-iri na jiki, ai zai samu da yawa. To shi ne malam yake cewa cututtukan zuciya sun fi cututtukan jiki yawa. Zai zo kuma duk za mu ji su insha Allah ta'ala. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya mana maganin cututtukan zukatanmu. Allah ya tsarkake mana zukatanmu. Allah biya mana bukatunmu na alheri. Allah ya sare mana abin da ya kuntata. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Yashrah sadrahu lil Islam.
Na'am.
Shin ya ƙunshi shiga musulunci ne gaba ɗaya ko kuma adamu ma'arifatu tafasil ma fi shari'atul Islam?
Zai ɗauki wancan, zai ɗau wannan duka. Amma asali tunda ya yi maganar dalal da huda, maganar shiga musulunci ne. Yawwa, tunda wanda ya shiga musulunci idan gaba ɗaya zama ma'ana yana cikin musulunci, ba za a siffanta shi da dalal ba, sai dai idan dalal ɗin ana nufin jahal. Yawwa, amma asali ana nufin shiga musulunci. Zai iya ɗauka kuma ta ɓangaren tafasil, idan wani abu detail ɗin musulunci ya ɓuya daga gare ka baka sani ba, kana nan a matsayin jahili, duk da za a iya kiran ka dal ta ɓangaren abin da baka sani ba. Amma dai tunda an kawo an yi muƙabalarsa da Islam, wanda Islam kuma kun ga kishiyarsa menene? Kufur ne. Yau da haka ashe kenan ana maganan asalin shiga musulunci. Na wannan ya rubuta wata takarda. To ku ana tsoron tambaya kuma kuna rubutowa tambaya. Me yake cewa? Ya ce, malam, tambaya ta a nan ita ce, me hukuncin masu amsa waya a cikin masallaci ko yin surutu wanda bai da in ko bai danganci addini ba? To idan kana nufin a cikin masallaci ba lokacin sallah ba, abubuwa biyu ne. Amfani da waya a cikin masallaci asali ya halatta, saboda kasancewar abu ne mubahi, asalinsa mubahi ne, tunda babu wani abu na nasi na shari'a da ya hana, illa a kalli me ka faɗa a masallacin. Idan abin da ka faɗa karatun ƙur'ani kake yi da wayar, wani zancen kake kana ba da amsa ga mahaifa, maganar alheri, sadar da zumunci, maganar 'yan uwa, maganar karatu, a zo a haɗu za a yi kaza, maganar tattaunawa, wani abu na alheri, wannan duka kaga ba matsala. In kuwa gulma kake yi, tsiri kake yi wanda bai halatta ba, da zagin wani da cin mutunci, to wannan ko a gidanka ne haramun ne, ballantana kuma a masallaci. In ko lokacin sallah ne, to wannan dama yana cikin abin da yake yana shagaltar da mutane kuma ana faɗakar da su. Bai kamata mutum ya zo da waya masallaci tana ɗauke masa hankali kuma ta ɗauke wa mutane hankali ba, musamman abubuwan da mutane suke so a cikin wayoyinsu na kaɗe-kaɗe, wani kuma a kira shi da wannan sautu. Wannan na san kun san mun sha tambihi a kai, la'alla shi ma so yake dai a faɗakarwa, ba maganar hukuncin ne bai sani ba. Sannan shi malam da Allah ina roƙon malam da ya dawo mana da faɗakarwar da yake yi a masallacin zare na ranar Litinin. Allah saka mana da alheri. To wannan kuma wani abu ne daban, ita ma ba fatawa ba ce. Eh, to Allah ya sani. So yake dama wasu su saba.
Riƙa yi ba lalle mutum ɗaya ba, ko yau wannan ya tashi, wannan ya tashi, ya saka saurara don amfanin hakan. An ce kullum kai kaɗai za ka yi, akwai abubuwa na ilimomi da sun sani ba mu sani ba, kuma kowa so ake a ƙaru da shi. Yana ne sai makalkalo yake mun yi mun sa karatu, insha Allah yana nan za a sa, amma dai akwai wasu ma dai insha Allah dai za a ɗan riƙa ɗan jagwalgwalawa ɗin. Allah ya samu dace. Na'am. Wa alaikum assalam. Hira asali in ba ta haram ba ce ba laifi. Yawwa, alhadithu fil masjid, malamai sun yi zancen sa asali. Don haka shi dabi ɗinsa shine me ake yi. Masallaci zamanin manzo Allah gidan wasu ne, wasu nan suke kwana, wasu nan suke cin abinci, kuma dole ne a yi wani zance. Yawwa, dole ba laifi ku zauna a masallaci don kun yi hira, kawai dai a yi hirar da ta halatta. Yawwa, a yi mitin a masallaci. Masallaci jami'a ce, za a yi karatu, za a yi mitin, za a tattauna abin da ya shafi unguwa ma. Mai unguwa idan ya ce jama'ar unguwa ba lalle a zaure na ba, a zo a haɗu a masallaci bayan sallar la'asar, za mu tattauna akan matsalolin yaran unguwa, tarbiyyar 'yan mata a unguwarmu, duk ya halatta. A daina tsoron masallacin haka da yawa. Yawa, a riƙa yin mitin a cikinsa yana da amfani. Kuma shi kansa mai unguwa da dagaci da hakimi ya sa masallaci a riƙa mitin a ciki da shi da al'umma, ai kwaɗaitarwa ne mutane su zo masallacin. Akwai masallacin ɗaukarsa abu ne mai muhimmanci, amma kullum haka ya zama abun tsoro, motsi kaɗan an rufe shi. Ba illa dai idan ana bata shi da kazanta da me kuma wannan, ko kuma ana tsoron sata, wannan dole ne a ɗau mataki. Allah samu dace. Wa alaikum assalam. Shi kenan, to dama abin da bai halatta ba shine zantukan wasu, ba asalin yin zancen ba. In har za a yi gulma to kada a yi, kar a fara idan bai halatta a wannan kuma, ko a ina ne, ko a gindin bishiya ne, ko a zaurin mai unguwar ne, ko a wani wuri. Wa alaikum salam. Na wanne? Oh, Fakhruddin. Shi wancan Abubakar Muhammad Zakariya ai can baya baya yake. Shi kuma wannan Fakhruddin Razi mai littafin tafsiri sunansa Muhammad bin Umar Ar-Razi. Muhammad Ibn Umar. Wa alaikum salam.
Ina da tambaya ne akan dangane da sa wa yara suna.
Sawa yara suna?
Yaro ne ana sa masa suna, wasu sukan samo suna daga cikin
Eh.
Kamar wani suna da kaje Afnan.
Na.
Shi ne ingancin shi, malam?
Afnan. Wannan wato asalin ka kalli a duk suna asali a Larabci ko a Musulunci, kai zan ce asali a Musulunci duk suna in dai ma'anarsa mai kyau ce to babu laifi. Haka sa suna iri-iri a Ƙur'ani kawai a gano cewa kalma tana da ma'ana. Kaga wani ana zancen abubuwan aljanna ne, ko ba haka ba ne? Haka wannan ba laifi ba ne ka sa mutum Afnan, amma galibi za ga Laraba sun fi sa wannan sunan ga ya mace. Afnan sunan mata ne haka abu Laraba fa. Haka Ihsan mata suke sawa yau, amma namiji sai ka ga wanda ba Laraba su suke sa a yansu suna Ihsan. Haka da wannan ba matsala ba ce. Asali dai mutum ya duba ya zama yana da ma'ana, kar a ɗauko ƙarshen wata kalma a haɗa da farkon wata kalma, kamar lantana. Ga lantana asali lance daban, lan ta nafiyu, sai kuma tanalu kalma ce, lan tanalul birra, kawai sai aka jono da lamun da nunun din, sai kuma aka hada da ta'un da nun, sai aka raba ta'un da nun daga jikin tanalu din, sai aka ce lantana. Babu wata kalma a Larabci mai suna lantana, ko bai kamata ka sa wa yarka lantana ba. Ko kad sami, kaga kad sami ma kalmomi biyu ne. Iza waƙa. To Allah ya kyauta, Allah ya ba mu ilimi. Barakallahu.